What's up, YouTube? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya dangane game da wannan sabon series ɗin da muke kawo muku na wato ainihin Pico CTF. Inda muka ce Pico CTF hanya ce, ko in ce a hanya ce wadda za ta taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin haɓaka skills ɗinka na cyber security da kuma yadda ake hacking da sauransu, hanyar warware matsaloli daban-daban wanda ya shafi wato ainihin Kali Linux. So ko da a ce kayi hacking ɗin wani ko kayi hacking ɗin kamfani, wannan skills ɗin zai taimake ka wajen warware wayansu matsaloli da kake so ka cimma. Okay, so now a bidiyon mu na baya mun tsaya wato ainihin a episode na farko kenan, mun tsaya a cikin wato ainihin codebook, sunan challenge ɗin kenan. So wannan bidiyon zai kasance insha Allah za mu ɗora daga challenge na biyu, wanda sunan challenge ɗin shine convertme.py. Okay, so za mu koma cikin terminal ɗinmu. Kada ku manta, nan muna cikin codebook ne na baya kenan. So za mu yi cd dot dot domin mu koma baya. So muna da codebook. So za mu yi creating ɗin directory ta hanyar amfani da mkdir domin mu creating ɗin wannan wato ainihin convertme.py. So we don't have to write .py ɗin, okay? So za mu iya sa convert_py. Okay, so za mu danna enter. So za mu ce cd into convert me py. Okay, so muka ls ba mu da wani abu. So za mu je mu danna akan wannan challenge ɗin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Okay, so bayan na danna, za mu jira shi ya kawo mana wato ainihin challenge ɗin kamar yadda kuke gani. Okay, so now wannan challenge ɗin ita ma 100 points ne kamar yadda kuke gani. Sannan wanda ya kirkira wannan wato ainihin challenge ɗin shine LT Serial Jones, kamar shine wato ainihin codebook challenge ɗin da muka warware a baya. Sannan kuma wannan category ɗin challenge ɗin shine general skills na Python da kuma basis. Okay, so now suka ce run the Python script and convert the given number from decimal to binary to get the flag. Okay, so ga hint da yawa sun bamu daban-daban. Okay, so you can go through this domin ka wato ainihin fahimta me suke so mi. So ga Python script ɗin da suka bamu. So za mu copy link address ɗin nan, sannan za mu koma cikin wato ainihin terminal ɗin nan namu, sannan mu wget ɗin wannan link ɗin. So za mu ce wget, sai mu paste ɗin link ɗin, sannan za mu ls, za ku ga cewa muna da convertme.py. Okay, so yanzu na buɗe Sublime Text ta hanyar amfani da wannan convertme.py ɗin, zai buɗe mun shi a cikin wato ainihin Sublime Text Editor. Ga wanda ba su da Sublime Text Editor, za ku yi aiki da Nano. Okay, so Nano is a great way to start. Sannan Nano takan zo da terminal ne. Ga wanda kuma suke amfani da Termux, I think Nano za ku yi pkg install nano. Idan babu ita, za ku iya ko kuma apt install nano, za ta sauke muku Nano. Nano code editor ce kamar yadda Sublime code editor ce ita ma. Okay, so za mu danna enter kamar yadda kuke gani. So wannan previous file ne na code.py da kuma convert.txt. Now, so wannan shine convertme.py ɗin nan. Okay, now so kamar yadda kuke gani, ga wato ainihin Python file ɗin a nan. Za mu yi converting ɗin wannan wato ainihin a flag ɗin da za mu nemo a nan. Kamar yadda na nuna muku hanyar da za mu iya converting ɗin wannan abun a baya, wannan string ɗin za mu mai da su character version ɗin muke so mu samo su in the case of ASCII text. Okay, so nan character version ne na wato ainihin base 60, base 64. Okay, so wannan encoded flag ne kamar yadda kuke gani. So code ɗin bai kamata ma ku ɗan san komai da komai game da code ɗin ba. So amma wannan function ne ga wanda suke bibiyan mu game da wato ainihin Python tutorials a cikin channel ɗin nan. So wannan function ne, sunan function ɗin str XOR, XOR kenan, ko kuma exclusive OR. Okay, sannan kuma muna da wato ainihin parameter ko kuma wato ainihin argument na secret da kuma key. Okay, so flag ɗin ya yi creating wato ainihin a ƙarƙashin function ɗin muna da variable mai new key wanda yake daidai da wannan the same wato ainihin argument ɗin da muka yi passing na key. Sannan muna da i ya kasance 0, wannan zai kasance counter kenan. Okay, sannan muka yi declaring while loop, muka ce while length of new key does not equals to or is less than length of secret. Okay, so while tsawon wannan new key ɗin da muka yi wato ainihin passing ƙasa yake da tsawon secret ɗin nan, variable ɗin nan, duk da ba mu passing ɗinsu ba nan. Muka ce new key is equals to new key at the index of key with that particular I, okay, which is I ya kasance 0. Okay, sannan aka ce return this dot join. So dot join method ne wanda yake baka daman joining in strings a cikin Python. Okay, so zai haɗa masu ya kasance muna da wato ainihin character version of wato ainihin secret C, duk da zai ba mu da shi a nan, da kuma ya dawo mana da ord. Ord yana nufin wato ainihin ya dawo mana da waɗansu representation ne na encoding. Okay, suna nambobi ne haka. Okay, so zai dawo mana da su kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan da kuke gani list comprehension ne, tunda ya fara daga nan.
Wannan list comprehension ne, okay? So we don't have to explain that. That is not all about this particular challenge, okay? Sannan suka yi mana declaring variable mai suna flag_enc, flag encoded kenan. So sun ba mu character version ɗin flag ɗin nan, sannan kuma aka yi declaring variable mai suna num, wanda aka yi amfani da random.choice range daga 10 zuwa 101. So wannan random ɗin shine ya yi replacing ɗin wannan wato ainihin character version ɗin at the end of this wato ainihin Python code ɗin, kamar yadda kuke gani. Okay, so yanzu a deep bin za mu je kai tsaye mu running wannan Python code ɗin mu ga me suke sa mana. Okay, so za mu ce python 3 convert.py. So kamar yadda kuke gani, ya ce if 29 is in decimal base, what is it in binary base? Okay, so idan 29 wato ainihin yana cikin base 10 ne, decimal yana nufin base 10, so menene wato ainihin 29 a binary? Binary kuma mun ce nambobi ne da suka ƙunshi zeros da 1, ba sa wuce haka, wanda shine yaren computer, yaren da computer take fahimta. Okay, so kafin na kai ga ansa wannan, zan sa muku solution ɗin da na yi ta hanyar mathematical way ɗin samo wannan 29 base 10, kai converting ɗin shi ya kuma base 2 ko kuma binary. Zan sa muku hoton shi somewhere around here domin ku gani. Okay, so amma abin da za mu yi, Python zai iya sauƙaƙe mana wannan cikin sauƙi. So abin da za mu yi shine bari mu wato ainihin running ɗin Python a cikin terminal ɗinmu ta hanyar da za mu yi wato ainihin ɗauki 29 ɗin can. Okay, so abin da za mu yi shine za mu ce bin, akwai wani method wanda ake kira da bin a cikin Python. Okay, za mu ce bin open bracket, sannan za mu yi passing ɗin 29 ɗin nan. Okay, za mu ce 29. Okay, so bin 29, so muna so ya dawo mana da character version ɗin shi. Okay, so wannan 29 ɗin is decimal. Bin 29 zai dawo mana da wato ainihin character version ɗin, ba character version ko ɗan gafarce ne, binary representation ɗin 29. Okay, so za mu danna enter now. So kamar yadda kuke gani, gashi ya dawo mana da wani abu wanda ya fara da 0b1111. So ba mu buƙatan wannan 0b ɗin, okay, saboda yana nufin 0 byte. Okay, so we don't need the byte, number kawai muke buƙata. So abin da za mu yi shine za mu iya amfani da index ko kuma mu yi amfani da slicing, wanda ba mu yi shi a cikin Python tutorial ɗinmu ba, za mu zo mu yi game da shi insha Allah. So abin da za mu yi shine za mu sake running command ɗin ci, amma za mu yi amfani da square bracket wajen amfani da index. So index ɗin da muke so ya fara shine wannan daga kan 1 ɗin nan, kamar yadda kuke gani. So ya tsallake mana 0 da b. So 0 index ɗin shi is 0, b kuma index ɗin shi is 1. So muna so ya fara daga index number 2, which is wannan 1 ɗin ta farko, kamar yadda kuke ganin ta. Okay, wannan kenan, wannan 1 ɗin kawai. Okay, so yanzu za mu ce ya fara mana daga 2, za mu sa colon, okay, zuwa ƙarshe. So za mu sa wato ainihin closing bracket namu. So za mu danna enter now. So kamar yadda ke gani, wannan shine representation na 29 in binary. Okay, so za mu kwafa wannan, shine amsar mu. So za mu yi pasting ɗin shi a wajen answer ɗin nan. Okay, so za mu danna enter now. Ya ce mana, "That is correct, here is your flag." Mun gama wannan challenge ɗin. So ga flag ɗin Pico CTF, that's all your menene, ga dai shi nan dai, for all, not all for all, rather all your, is it base? That's all your base is kaza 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 kaza. So wannan number za ta kasance unique ne kowanne, ko da ce kun kwafa nawa ba lallai ku samu daidai ba. Kowanne in dai kana da account da wannan website din, zai kasance kana da unique extension ko kuma code wanda yake bayar da shi a matsayin flag. Okay, so wannan shine code ɗinmu, ko in ce flag ɗinmu. So za mu kwafe shi. So za mu yi wato ainihin echo ɗin new files. Okay, so za mu ce echo. So za mu yi pasting ɗin wannan pico ctf ɗin. So za mu yi saving ɗin shi a cikin wato ainihin flag file, flag.txt ko kuma just flag. Okay, muka ls, za ku ga cewa muna da flag. So muka yi catting ɗin flag, so za ku ga cewa muna da wannan pico ctf ɗin. So kun ga very very simple. Wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. So Pico CTF zai taimake ka ƙwarai da gaske, ba lallai a cyber security ba, zai taimake ka wajen haɓaka cyber skills naka na wato ainihin Python. Okay, so wayanda suke koyon Python, wannan Pico CTF din zai taimake ka ƙwarai da gaske. So hacking is not just you hacking hacking. A wayanda suke koyon hacking, one of their weapons, bi ma'ana makamin da ya kamata ku kware da shi, shine ku san programming. So programming kuma wanda zai taimake ku in that particular aspect na cyber security ko kuma penetration testing ko kuma hacking in general shine Python programming. Ka iya Python, ka iya Bash, basics ɗin, ba wai sai ka shiga in depth wajen haɗa website, wajen haɗa hacking tools, wajen haɗa maybe games ko kuma wasu abubuwa da sauransu ba. Okay, so wannan kenan na. So yan uwa, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. So kafin nan za mu je mu submitting flag ɗin nan, duk da mun riga da mun kwafe ta, za mu paste ɗinta, za mu ce Control V.
Na mu ce submit flag. Okay, so za ku ga cewa ya ce "Hooray, you earn 100 points." So we keep moving. Awesome. So yanzu muna da wato ainihin 200 points kamar yadda kuke gani. So now, insha Allah, duka duka yan uwa, da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon, wanda a bidiyon mu na gaba zamu shiga next level wanda ake kira shi da fix me 1.py. Okay, so now ga wanda suke da tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, za ku iya barin mana ita a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Sannan kuma idan kuna buƙatan maybe wani tambaya ko wani abu, ku tambaye mu kai tsaye a cikin comment section kamar yadda na yi bayani, ko kuma a cikin wato ainihin social networking handle ɗinmu, domin haka ne kawai zai isa mu yi ƙoƙarin mu amsa muku tambayan ku. Na'am, so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.